Yanzu kamar da muka saba ba da misali da sadaka, mutum ya ce ai sadaka saboda Allah da Annabi alaihi salatu wassalam. Sadaka addini ne ko al'ada ce? Addini ne, kuma ibada ce wadda ake baka lada a kanta. Ayoyi sun zo a Qur'ani da suka nuna ai sadaka saboda Allah, a nemi yardar Allah. Tunda ibada ce, haƙƙi ne na Allah shi kadai. To da ka ce a yi ta dan Annabi, to ka ce a ɗauko haƙƙin Allah ne a baiwa Annabi alaihi salatu wassalam, abinda shi da kanshi bai yarda da shi ba. To da an ce ma a ai sadaka haƙƙin Allah ce, ba a baiwa Annabi, sai shi ne ce to ka ji su maƙiya Annabi alaihi salatu wassalam. Wai yanzu kai da kake kare haƙƙin Allah, kake cewa a baiwa Annabi haƙƙin shi, wa Allah haƙƙin shi, wai kai din ne maki Annabi. Kaga in kai ka zama maki Annabi, shi kuma maki ya zama maki Allah ya zama shi kuma, saboda haƙƙin Allah yake so a baiwa Annabi alaihi salatu wassalam. Girmama Annabi ba shi ba ne ka bashi haƙƙin alaihi salatu wassalam. Girmama Annabi shine kai imani da cewa bawa ne na Allah, zo ne na Allah, yana da kyawawan ɗabi'u wanda ya kai shi da duk darajojin da Allah ya bashi, duk matsayin da Allah ya bashi ka bashi. Amma shi da kanshi ya ga hadisin da Imam Nasa'i ya rawaito, yace ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati, ba na son ku ɗaga ni sama da matsayin da Allah ya mini. Da haka kai hattara, kada shedan ya hito ma ta hanyar son Annabi ya batar da kai alaihi salatu wassalam.